Baiwa ce. Mutane kuma sun sha bamban a wajen ƙarfin haddar abu da saurin haddacewa da yadda za su riƙe. To amma dai abin da aka sani shine komai in ka nace a kansa, ka riƙa yi kana maimaita shi, to za ka riƙe. Laraba suna cewa bit tikrari yu'allamul himar. Da yau da gobe tana koyar da jaki. Jaki ana ganin shi yafi kowanne wace dabba daƙiƙanci cikin dabbobi. To ko shi yau da gobe tana sa a iya abubuwa da ake so ya koya. So in kana yawan maimaita abu, to za ka ga ka riƙe shi. Ce kalimatu marra laysat mustaqirra. In sau ɗaya za ka karanta abu, ba lallai ka riƙe ba. Duk malaman da suka yi fice a harkar haddar hadisai a da can da ake maganar su, za ka samu cewa suna da abin da ake kira muzakara, suna bibitar abin da suke karanta. Da abin da suka karanta suna bitarsa. A farko sanda za su fara abin, zai su fara shi da wahala. Ita ƙwaƙwalwa kamar sauran gaɓoɓi ce, gaɓoɓin jikinka ne. Abinda duk bai gaɓar ka bata saba yin sa ba, in ka zo ka ce ta yi, za ta dinga yin sa da wahala. Amma yau da gobe kuma sai ta miƙe. Kawa ce ka riƙa zagaya masallacin nan kullum. To ran farko da zaka zagaya, in baka taɓa ba sai ka ji ka ɗan wahala, amma in kai yau, kai gobe, kai jibi, sai ya zama maka ɗabi'a, ba za ka ji zafin ba, gaɓoɓinka sun saba. To haka hadda take. Imamu Sha'abi yana cewa lokacin da ya fara hadda, yake ji kamar ana tilasta masa hawa kan wani tsololuwar dutse, haka yake ji. Amma daga ƙarshe sai gashi zuciyar shi ta zama kamar wawa keken kwazazzabo, duk abin da aka jefa a cikinsa sai ya haɗe. To haka ya koma. To yau da gobe tana sawa abubuwa su zauna a ƙwaƙwalwa insha Allah. Sannan da tare da addu'a da roƙon Allah subhanahu wata'ala akan ya baka ilimi mai amfani. Ita hadda baiwa ce. Mutane kuma sun sha bamban a wajen ƙarfin haddar abu da saurin haddacewa da yadda za su riƙe. To amma dai abin da aka sani shine komai in ka nace a kansa, ka riƙa yi kana maimaita shi, to za ka riƙe. Laraba suna cewa bit tikrari yu'allamul himar. Da yau da gobe tana koyar da jaki. Jaki ana ganin shi yafi kowanne wace dabba daƙiƙanci cikin dabbobi. To ko shi yau da gobe tana sa a iya abubuwa da ake so ya koya. So in kana yawan maimaita abu, to za ka ga ka riƙe shi. Ce kalimatu marra laysat mustaqirra. In sau ɗaya za ka karanta abu, ba lallai ka riƙe ba. Duk malaman da suka yi fice a harkar haddar hadisai a da can da ake maganar su, za ka samu cewa suna da abin da ake kira muzakara, suna bibitar abin da suke karanta. Da abin da suka karanta suna bitarsa. A farko sanda za su fara abin, zai su fara shi da wahala. Ita ƙwaƙwalwa kamar sauran gaɓoɓi ce, gaɓoɓin jikinka ne. Abinda duk bai gaɓar ka bata saba yin sa ba, in ka zo ka ce ta yi, za ta dinga yin sa da wahala. Amma yau da gobe kuma sai ta miƙe. Kawa ce ka riƙa zagaya masallacin nan kullum. To ran farko da zaka zagaya, in baka taɓa ba sai ka ji ka ɗan wahala, amma in kai yau, kai gobe, kai jibi, sai ya zama maka ɗabi'a, ba za ka ji zafin ba, gaɓoɓinka sun saba. To haka hadda take. Imamu Sha'abi yana cewa lokacin da ya fara hadda, yake ji kamar ana tilasta masa hawa kan wani tsololuwar dutse, haka yake ji. Amma daga ƙarshe sai gashi zuciyar shi ta zama kamar wawa keken kwazazzabo, duk abin da aka jefa a cikinsa sai ya haɗe. To haka ya koma. To yau da gobe tana sawa abubuwa su zauna a ƙwaƙwalwa insha Allah. Sannan da tare da addu'a da roƙon Allah subhanahu wata'ala akan ya baka ilimi mai amfani. Ita hadda baiwa ce. Mutane kuma sun sha bamban a wajen ƙarfin haddar abu da saurin haddacewa da yadda za su riƙe. To amma dai abin da aka sani shine komai in ka nace a kansa, ka riƙa yi kana maimaita shi, to za ka riƙe. Laraba suna cewa bit tikrari yu'allamul himar. Da yau da gobe tana koyar da jaki. Jaki ana ganin shi yafi kowanne wace dabba daƙiƙanci cikin dabbobi. To ko shi yau da gobe tana sa a iya abubuwa da ake so ya koya. So in kana yawan maimaita abu, to za ka ga ka riƙe shi. Ce kalimatu marra laysat mustaqirra. In sau ɗaya za ka karanta abu, ba lallai ka riƙe ba. Duk malaman da suka yi fice a harkar haddar hadisai a da can da ake maganar su, za ka samu cewa suna da abin da ake kira muzakara, suna bibitar abin da suke karanta. Da abin da suka karanta suna bitarsa.
Farko sanda za su fara abin zai za su fara shi da wahala. Ita ƙwaƙwalwa kamar sauran gaɓoɓi ce, gaɓoɓin jikinka ne. Abinda duk bai gaɓar ka bata saba yin sa ba, in ka zo ka ce ta yi, za ta dinga yin sa da wahala. Amma yau da gobe kuma sai ta miƙe. Yawa ce ka riƙa zagaya masallacin nan kullum. To ran farko da zaka zagaya in baka taɓa ba sai ka ji ka ɗan wahala, amma in kai yau kai gobe kai jibi sai ya zama maka ɗabi'a, ba za ka ji zafin ba, gaɓoɓinka sun saba. To haka hadda take. Imam Sha'abi yana cewa lokacin da ya fara hadda yake ji kamar ana tilasta masa hawa kan wani tsololuwar dutse, haka yake ji, amma daga ƙarshe sai gashi zuciyar shi ta zama kamar wawa keken kwazazzabo, duk abin da aka jefa a cikinsa sai ya haɗe. To haka ya koma. To yau da gobe tana sawa abubuwa su zauna a ƙwaƙwalwa insha Allah. Sannan da tare da addu'a da roƙon Allah subhanahu wata'ala akan ya baka ilimi mai amfani. Ita hadda baiwa ce, mutane kuma sun sha bamban a wajen ƙarfin haddar abu da saurin haddacewa da yadda za su riƙe. To amma dai abin da aka sani shine komai in ka nace a kansa ka riƙa yi kana maimaita shi to za ka riƙe. Laraba suna cewa bit tikrar yu'allamul himar. Da yau da gobe tana koyar da jaki. Jaki ana ganin shi yafi kowanne wacce dabba daƙiƙanci cikin dabbobi. To ko shi yau da gobe tana sa a iya abubuwa da ake so ya koya. So in kana yawan maimaita abu to za ka ga ka riƙe shi. Ce kalimatu marra laysat mustaqirra. In sau ɗaya za ka karanta abu ba lallai ka riƙe ba. Duk malaman da suka yi fice a harkar haddar hadisai a da can da ake maganar su, za ka samu cewa suna da abin da ake kira muzakara, suna bibitar abin da suke karanta, da abin da suka karanta suna bitarsa. A farko sanda za su fara abin zai za su fara shi da wahala. Ita ƙwaƙwalwa kamar sauran gaɓoɓi ce, gaɓoɓin jikinka ne. Abinda duk bai gaɓar ka bata saba yin sa ba, in ka zo ka ce ta yi, za ta dinga yin sa da wahala. Amma yau da gobe kuma sai ta miƙe. Yawa ce ka riƙa zagaya masallacin nan kullum. To ran farko da zaka zagaya in baka taɓa ba sai ka ji ka ɗan wahala, amma in kai yau kai gobe kai jibi sai ya zama maka ɗabi'a, ba za ka ji zafin ba, gaɓoɓinka sun saba. To haka hadda take. Imam Sha'abi yana cewa lokacin da ya fara hadda yake ji kamar ana tilasta masa hawa kan wani tsololuwar dutse, haka yake ji, amma daga ƙarshe sai gashi zuciyar shi ta zama kamar wawa keken kwazazzabo, duk abin da aka jefa a cikinsa sai ya haɗe. To haka ya koma. To yau da gobe tana sawa abubuwa su zauna a ƙwaƙwalwa insha Allah. Sannan da tare da addu'a da roƙon Allah subhanahu wata'ala akan ya baka ilimi mai amfani. Ita hadda baiwa ce, mutane kuma sun sha bamban a wajen ƙarfin haddar abu da saurin haddacewa da yadda za su riƙe. To amma dai abin da aka sani shine komai in ka nace a kansa ka riƙa yi kana maimaita shi to za ka riƙe. Laraba suna cewa bit tikrar yu'allamul himar. Da yau da gobe tana koyar da jaki. Jaki ana ganin shi yafi kowanne wacce dabba daƙiƙanci cikin dabbobi. To ko shi yau da gobe tana sa a iya abubuwa da ake so ya koya. So in kana yawan maimaita abu to za ka ga ka riƙe shi. Ce kalimatu marra laysat mustaqirra. In sau ɗaya za ka karanta abu ba lallai ka riƙe ba. Duk malaman da suka yi fice a harkar haddar hadisai a da can da ake maganar su, za ka samu cewa suna da abin da ake kira muzakara, suna bibitar abin da suke karanta, da abin da suka karanta suna bitarsa. A farko sanda za su fara abin zai za su fara shi da wahala. Ita ƙwaƙwalwa kamar sauran gaɓoɓi ce, gaɓoɓin jikinka ne. Abinda duk bai gaɓar ka bata saba yin sa ba, in ka zo ka ce ta yi, za ta dinga yin sa da wahala. Amma yau da gobe kuma sai ta miƙe. Yawa ce ka riƙa zagaya masallacin nan kullum. To ran farko da zaka zagaya in baka taɓa ba sai ka ji ka ɗan wahala, amma in kai yau kai gobe kai jibi sai ya zama maka ɗabi'a, ba za ka ji zafin ba, gaɓoɓinka sun saba. To haka hadda take. Imam Sha'abi yana cewa lokacin da ya fara hadda yake ji kamar ana tilasta masa hawa kan wani tsololuwar dutse, haka yake ji, amma daga ƙarshe sai gashi zuciyar shi ta zama kamar wawa keken kwazazzabo, duk abin da aka jefa a cikinsa sai ya haɗe. To haka ya koma. To yau da gobe tana sawa abubuwa su zauna a ƙwaƙwalwa insha Allah. Sannan da tare da addu'a da roƙon Allah subhanahu wata'ala akan ya baka ilimi mai amfani.
Hadda baiwa ce. Mutane kuma sun sha bamban a wajen ƙarfin haddar abu da saurin haddacewa da yadda za su riƙe. To amma dai abin da aka sani shine komai in ka nace a kansa, ka riƙa yi kana maimaita shi, to za ka riƙe. Laraba suna cewa bit tikrari wa alamul himar. Da yau da gobe tana koyar da jaki. Jaki ana ganin shi yafi kowanne wace dabba daƙiƙanci cikin dabbobi. To ko shi yau da gobe tana sa a iya abubuwa da ake so ya koya. So in kana yawan maimaita abu, to za ka ga ka riƙe shi. Ce kalimatu marra laysat mustaqirra. In sau ɗaya za ka karanta abu, ba lallai ka riƙe ba. Duk malaman da suka yi fice a harkar haddar hadisai a da can da ake maganar su, za ka samu cewa suna da abin da ake kira muzakara, suna bibitar abin da suke karanta, da abin da suka karanta suna bitarsa. A farko sanda za su fara abin, zai su fara shi da wahala. Ita ƙwaƙwalwa kamar sauran gaɓoɓi ce, gaɓoɓin jikinka ne. Abinda duk bai gaɓar ka bata saba yin sa ba, in ka zo ka ce ta yi, za ta dinga yin sa da wahala. Amma yau da gobe kuma sai ta miƙe. Yawa ce ka riƙa zagaya masallacin nan kullum. To ran farko da zaka zagaya, in baka taɓa ba, sai ka ji ka ɗan wahala. Amma in kai yau, kai gobe, kai jibi, sai ya zama maka ɗabi'a, ba za ka ji zafin ba, gaɓoɓinka sun saba. To haka hadda take. Imamu Sha'abi yana cewa lokacin da ya fara hadda, yake ji kamar ana tilasta masa hawa kan wani tsololuwar dutse, haka yake ji. Amma daga ƙarshe sai gashi zuciyar shi ta zama kamar wawa keken kwazazzabo, duk abin da aka jefa a cikinsa sai ya haɗe. To haka ya koma. To yau da gobe tana sawa abubuwa su zauna a ƙwaƙwalwa insha Allah. Sannan da tare da addu'a da roƙon Allah subhanahu wata'ala akan ya baka ilimi mai amfani. Hadda baiwa ce. Mutane kuma sun sha bamban a wajen ƙarfin haddar abu da saurin haddacewa da yadda za su riƙe. To amma dai abin da aka sani shine komai in ka nace a kansa, ka riƙa yi kana maimaita shi, to za ka riƙe. Laraba suna cewa bit tikrari wa alamul himar. Da yau da gobe tana koyar da jaki. Jaki ana ganin shi yafi kowanne wace dabba daƙiƙanci cikin dabbobi. To ko shi yau da gobe tana sa a iya abubuwa da ake so ya koya. So in kana yawan maimaita abu, to za ka ga ka riƙe shi. Ce kalimatu marra laysat mustaqirra. In sau ɗaya za ka karanta abu, ba lallai ka riƙe ba. Duk malaman da suka yi fice a harkar haddar hadisai a da can da ake maganar su, za ka samu cewa suna da abin da ake kira muzakara, suna bibitar abin da suke karanta, da abin da suka karanta suna bitarsa. A farko sanda za su fara abin, zai su fara shi da wahala. Ita ƙwaƙwalwa kamar sauran gaɓoɓi ce, gaɓoɓin jikinka ne. Abinda duk bai gaɓar ka bata saba yin sa ba, in ka zo ka ce ta yi, za ta dinga yin sa da wahala. Amma yau da gobe kuma sai ta miƙe. Yawa ce ka riƙa zagaya masallacin nan kullum. To ran farko da zaka zagaya, in baka taɓa ba, sai ka ji ka ɗan wahala. Amma in kai yau, kai gobe, kai jibi, sai ya zama maka ɗabi'a, ba za ka ji zafin ba, gaɓoɓinka sun saba. To haka hadda take. Imamu Sha'abi yana cewa lokacin da ya fara hadda, yake ji kamar ana tilasta masa hawa kan wani tsololuwar dutse, haka yake ji. Amma daga ƙarshe sai gashi zuciyar shi ta zama kamar wawa keken kwazazzabo, duk abin da aka jefa a cikinsa sai ya haɗe. To haka ya koma. To yau da gobe tana sawa abubuwa su zauna a ƙwaƙwalwa insha Allah. Sannan da tare da addu'a da roƙon Allah subhanahu wata'ala akan ya baka ilimi mai amfani.